An dai tsara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kawo ziyarar aiki ta yini ɗaya a jihar Zamfara, musamman don yin jaje kan asarar rayuka da dukiyoyi da aka samu sanadiyar ayyukan ta'addanci a sassa daban-daban na jihar. To sai dai hakan bai yiwu ba saboda hazo da ya hana jirginsa tasowa daga Sokoto zuwa Gusau. A saƙonnin da ya aike wa gwamnati da al'ummar jihar Zamfara kan wannan al'amari, shugaba Buhari ya ce ya matuƙar jin ciwon wannan lamari.
Ban ji daɗin abin da ya afku ba, saboda na yi niyyar daga Sokoto in zo nan Gusau in gaida ku, in maku jajen abubuwan da suke aukuwa, amma hunturu, saboda ba a gani sosai kuma ga iska, shi ya hana ban samu damar zuwa ba.
Shugaba Buhari musamman ya baiwa gwamna Bello Muhammad da makarrabansa haƙuri kan wannan al'amari, yana mai ba da tabbacin cewar zai kawo ziyara a jihar Zamfara da zarar yanayin sararin samaniya ya inganta.
Gwamnan ku da shi da 'yan majalisar shi da kwamishinonin shi sun yi tsari ƙwarai da gaske na zuwa na, amma Allah bai yi ba, sai a yi haƙuri. Insha Allahu zan jira lokacin da zan samu damar zuwa idan yanayin ƙasa ya gyaru.
Shugaban ƙasar ya yi amfani da wannan damar ya umarci hukumomin tsaro da kada su sassabta ga aikin fatattakar 'yan bindiga da kuma toshe kafafen shige da ficensu, kazalika da hana kutse a wuraren haƙar ma'adinai a sassa daban-daban na wannan jiha.
Sojoji da 'yan sanda da sauran masu tsaron ƙasa, da ikon Allah za su tashi tsaye su yi maganin 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara suna iyakar ƙoƙarinsu su tabbata zama lafiya ya tabbata a Zamfara.
Wannan saƙo na shugaban ƙasa dai ya zo jim kaɗan bayan da gwamna Bello Muhammad ya isar da saƙon ban haƙuri ga al'ummar jihar Zamfara kan wannan lamari a madadinsa. Jamilu Ibrahim Gusau.